Ila ahliha. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maimaita wannan aya, yana fitowa sai ya ce wannan kiɗin da aka karɓa a hannun wannan bawan Allah a mayar masa da kin hannunsa, saboda ni Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni yadda aka karɓa amanar kiɗin a hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana umarni a mayar masa kiɗin hannunsa. A ruwayar da Ibn Kasir kuma ya kawo shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karɓi kiɗin a hannun shi wannan bawan Allah ne, a shi wannan Talha wanda ya zama shine mai kula da ɗakin Ka'aba, wanda ya zama ɗan uwa ne na Shaibatu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa, sai ya mayar masa kiɗin bayan ya fito, sai manzon Allah ya ci gaba da maimaita wannan aya: Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar ku in kun karɓa abu a hannun mutum a matsayin amana, to ku mayar masa kayansa yadda ya amince da ku ya baku, to ku mayar masa. To a lokacin sai manzon Allah ya karanta wannan aya. Shi kuma wannan bawan Allah mai suna Talha ɗan uwan Shaiba, daɗin da ya ji shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda ya karɓi cidin ya dawo masa da kayansa, wadda su ruwayar da suka kawo cewa Sayyidina Ali ne ya karɓi kiɗin, sun ce sai da ya tambayi Sayyidina Ali cewa ya Aliyu, ɗazu ka zo ka karɓi wannan kiɗin kamar zaki zai shiga dawa, ka zo da faɗa ka karɓi kiɗin, amma ya aka yanzu kuma ka dawo min da kiɗin kana min ladabi? Sai ce Allah ne ya saukar da aya ya ce a mayar moka da kiɗin hannunka. Sai ya ji daɗi, ya ce Allah har ya san da ni? Aka ce Allah ya san da kai. Sai ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi ma a wannan lokaci ya karɓi kalmar shahada ya musulunta. To wannan a shi a Talha ɗan uwan Shaiba, Ibn Kasir ya ce har zuwa zamaninsu, ba za mu san abin da ke bayan zamaninsu ba. Ibn Kasir ya ce har zuwa zamaninsu gadin ɗakin Ka'aba da kula da ita ga baki ɗaya yana hannun zuriyar shi wannan Talha ɗan uwan Shaiba ɗin. To kun ga an samu canje-canje na al'amura, ba zai yiwu ka tabbatar ka ce har zuwa yau ba. Shi Ibnu Kasir da ya ce har zuwa zamanin su gadin Ka'aba din da cin ɗakin Ka'aba yana hannun zuriyarsu, sai ka bari a cewa Ibnu Kasir ya ci, ba za ka ce har yau ba, saboda yau din kai baka yi ittila'i ka je ka bincika ka ga cewa yana hannun danginsa ba ne. Don haka wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar a kai akan shi wannan bawan Allah mai suna Talha ɗan uwan Shaiba wanda yake kula da ɗakin Ka'aba. Allah ya yi umarni da a mayar masa a ɗakin kiɗin ɗakin Ka'aba hannunsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza hakamtum bainan nasi, in kuma za ku yi hukunci a tsakanin mutane, Allah yana umarni ku yi hukunci da adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi ya faɗa, alƙali da ya yi hukunci da ilimi kuma ya yi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zai samu lada biyu. Alƙalin da ya yi hukunci ya yi iya bakin ƙoƙari, ya sa iliminsa, mai ilimi alƙali da ya yi hukunci sai ya yi kuskure, manzon Allah ya ce za a ba shi lada ɗaya. Idan kuma ya yi hukunci da son zuciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sakamako da zunubi da zai bashi na yayi hukunci da adalci, Allah zai iya shigar da shi wuta a wannan zalunci da ne. Don haka idan alƙali ya yi hukunci, idan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya yi gaskiya, sai gaskiya ta kuskure masa, ba a kan saninsa ba ne ya yi kuskuren, to wannan yana da lada ɗaya. Wanda kuma ya je ya yi hukunci sai ya yi hukunci da son zuciyarsa, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sakamakon ganganci da ya yi Cikin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, domin yana kan kujera ce ta manzon Allah. Shi yasa za mu ga wani hadisi, wata rana wata baiwar Allah ta yi sata, da ta yi sata wannan mata sai ‘yan uwanta suka zo suke ta bibiyar yaya za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga mata ƙafa kar ya yi mata hukunci. Sai aka sau ana ta bibiya wa ya kamata a kama kafarsa idan za a je gurin manzon Allah. Sai aka ce to ai ba wani mutumin da ake ga zai iya zuwa ya tunkari manzon Allah ya ce a rabu da wannan mata tare da an san laifinta, suka ce sai dai Usamatu dan Zaid. Wanda aka maka Allah ya kawo mana ayar batun labarin Zaidu ɗin nan a cikin suratul Ahzab.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wannan Zaidu din wani yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zama a shi Zaidu yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda alaƙarsa da gidan manzon Allah da yadda manzon Allah ya ɗauke shi, mutane ma cewa suke yi Zaidu ɗan Muhammad, ma'ana Zaidu ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Zaidun da ya auri mace bayan ya sake ta, sai Allah ya ce manzon Allah ya aure ta, wanda shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a nan, falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Wanda wannan Zaidu din malamai suka ce shi kadai ne a cikin sahabban manzon Allah aya ta fito karara da sunansa cewa Zaidu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama sunan mutum ba aikinsa ba, ba wata sifarsa ba, shi kadai ne wanda ayar Alkur'ani a sahabban manzon Allah ta ambaci sunansa. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama shi ya je ya nemo masa auren. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara an yi auren, sai zaman lafiya ya gagara, saboda dama ta wuce matsayinsa. To kun san kuwa idan mace ta wuce matsayinka, in ba Allah ya sa ta dunkufar da kanta ba, a dinga samun matsala. A daidai wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rabu da ita, sai Allah ya sa manzon Allah ya aure ta. To sai Allah ya ce mana likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yaya haka ne dan ya zama an ɓata wata al'ada da ake cewa tabanni, cewa dan kada muminai su dinga ganin cewa auren yarinyar da yaron gidanka ya saka da laifi. Saboda lokacin da manzon Allah ya aure ta, gari ya kama yuyuyu cewa manzon Allah ya auri matar ɗansa. Sai Allah ya ce mana ne ma kana Muhammadun aba
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to tunda suna cewa Muhammad ya auri matar ɗansa, sai Allah ya ce Annabi Muhammad ba baban kowa ba ne ma daga cikin mazajen. Duk wani wanda ake ganin sa namiji In dai ya kai ya girma ya balaga, Annabi Muhammadu ba babansa ba ne. Shi yasa Allah ya ce min rijalikum, domin kana yaro ba za a ce ma rajulu ba. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, manzon Allah ba baban wani ba ne daga cikin mazajen ku. Me yasa? Shi manzon Allah tsarin da Allah ya bashi shine ya aiku maza ma ba a ba su sun girma ba, saboda daga sun girma ko a ce annabawa ne ko kar a faɗa, mutane za su ce annabawa ne. Shi kuma ana so a katse igiyar annabtar daga kansa ta tsaya. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya manzon Allah bai da ɗa namijin da ya girma ma ya kai aure. Ana nan sai mutane aka fara yoyoyo, ai Muhammad ya auri matar ɗansa. Sai Allah ya ce to daga yau ma bai yadda a ci gaba da sake cewa Zaidu ɗin Zaidu ɗan Muhammad ba, a kira Zaidu da asalin sunan mahaifinsa, a daina jingina shi da manzon Allah, ya tsaya a iya yaron gida amma ba ɗan Annabi Muhammad ba ne. To wannan Zaidu ɗin shi ne wanda ya haifi ɗa ana cewa ɗan Usama. To yadda manzon Allah yake son baban shi Zaidu ɗin, sai manzon Allah da aka shahadantar da Zaidu ɗin a wajen yaƙi tare da sa Abdullahi ɗan Rawaha, duk tare aka shahadantar da su, da kanin Ja'afar ɗan Abdul Muttalib, kanin Sayyidina Ali, duk tare aka shahadantar da su. Lokacin da ya zama shi wannan Zaidu ɗin ya haifi ɗa Usama, sai manzon Allah ya jawo Usamatu ɗin yake son sa irin san da yake wa baba. Ana nan ana nan sai mutane suka fara kama kafarsa in suna neman abu abu manzon Allah, saboda sun ga yadda manzon Allah yake girmama shi yake son sa. Sai wa'innan mutane da ‘yar uwarsu ta yi sata ake buƙatar a yi mata hukunci, su kuma suna ga in an yanke mata hannu, budurwa ce ko matar aure ko ma waye aka yanke masa hannu, an san darajarsa ta sauka. Ba yadda za a ce mutum mai hannu ɗaya da rabi ka ce daidai yake da mai hannu biyu daidai. Don haka sai aka fara bin kafa, sai mutane suka ce musu ai ba wanda zai iya tunkarar manzan Allah akan wannan al'amari sai Usamatu dan Zaidu, domin Annabi yana son sa kuma yana son babansa. Daidai lokacin nan sai aka kewayo aka zo aka samu Usama. To kai Usamatu, ga yadda aka faɗa mana matsayinka a gun manzan Allah, yaya za a yi ka je gurin manzan Allah ka ce wannan matar da ta yi sata 'yar uwar mu a rabu da ita? Sai ce ba matsala. Bai san sun zurma shi ba ne. A to duk matsayinka a gun mutum, idan Allah ya ce a yi abu, kai ya karɓi matsi, ya karɓi maganar kai sake ta Allah, ba zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Usama dan Zaidi ya zo ya same shi, ya ce a ma'aikin Allah, wannan matar a yi alfarma, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, yana ta roƙo sai da ya gama. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai fikira a tafiyarsa. Maimakon ya faɗa Zaidu da faɗa ko ya ce mara ba zan yi ba ko yaya, sai manzon Allah ya yi shiru, bai ce mar ya yarda ba kuma bai ce mar bai yarda ba, sai ya shiru ya gane shi. Sai da manzon Allah ya bari sahabbai sun taru, har waɗanda suke kasuwanni su ma sun daddawo kamar irin lokacin sallah. Sai manzon Allah ya hau kan mimbar ya tsaya, ya san waɗanda suka sa Zaidu Usamatu ɗin suna gurin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya samu mutane ne suke son a dinga aji wani hukunci daga hukunce-hukuncen Allah? Manzon Allah ya ce waɗanda suka gabace ku ba su lalace ba sai da ya zama idan ɗan mawadaci ko ɗan wani babba ya yi laifi ba za a yanke masa hukunci ba, sai a ƙyale shi. Ɗan ƙasƙantaccen mutum, ɗan talaka, ɗan wanda ba shi da matsayi, in yayi hukunci sai a yanke masa hukunci. Manzon Allah ya ce ina muku rantsuwa da Allah, ko Fadimatu ‘yar Annabi Muhammadu ne sai sata sai na yanke mata hannunta. To kat kenan. In dai za a yanke wa Nana Fadima ‘yar Annabi Muhammadu hannu, kai ka san kwa ‘yarka ko matarka ko kanwarka ko yayarka ba ta kai komai ba, an fice lissafinta.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu haka cewa hukunci yana nan, babu haƙura sai an yanki. To wannan in kun tuna yadda manzon Allah ya faɗi cewa idan ƙasa ta zama ɗan mawadaci in yayi laifi ana ƙyale shi, ko ɗan wani ne matsayi in yayi laifi ana ƙyale shi, ɗan mutumin da ba shi da kuɗi, talaka, bai da mukami, yayi laifi sai a yanke masa hukunci. Bazan Allah ya ce wannan shi ya lalata al'ummun baya suka samu matsala. In kun tuna kuma wannan shi yake lalata al'ummar Najeriya. Yau idan mutum ɗan wani ya yi sata, idan an san cewa in ya yi fursuna kamar taɓa darajar gidansu ne, sai a ce ba za a ma kai shi fursunan ba, sai a yi ta kewaye kewaye. Kai ba sata ba, hatta kisan kai a Najeriya, idan ɗan wani babba ya yi, abin da zai ba mu mamaki, sai a je a yanko masa satifikin na sakati, sai a ce ai yana da ɗan taɓin ƙwaƙwalwa a wasu shekaru. Ko wanda ya kashe muku ɗan uwa, an bar ku shi, an ba ku shi a matsayin mahaukaci ne. Za a yi shari'a da mahaukaci ne? Za a rabu da shi. To haka ake. In kun duba, wannan shi ake a Najeriya, kuma tun wuri Annabi Muhammadu ya fara, matuƙar al'umma za ta zama ana zaɓar wani a ƙyala wani, to al'ummar ba za ta taɓa tafiya a kan siratul mustaqim ba, za a samu matsala. To wannan shine abin da Allah yake cewa in za a yi hukunci, a yi hukunci da adalci. Sai ce inna Allah ni'ma ma ya'idukum bi. Allah subhanahu wa ta'ala ma dalla da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. Ku lura, nan an kawo batun kotu ne da yin abubuwa mabambanta a idan al'umma, sai Allah ya kawo sunansa na Sami'u. Idan ma kun ɓuya kun tattauna yadda za a yi a ƙyale shi, Allah ya kawo sunansa na Sami'u, ya ji ku. Duk inda kuka shiga kuka yi mutum na a ɗaga wani kafa akan hukunci, Allah sai ka sunansa na Sami'u, ya ji. Duk inda kuka shiga kuka buya kuka yi wani abu, to sai Allah ya kawo sunansa na Basiru, cewa ya gan ku, ya gan ku. Kun ga ba yadda za a yi ku ɓuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka hukunci da adalci a koma ina ne, wallahi shi yake ɗaukaka al'umma. Wannan shi ne abin da Shaikul Islam Ibn Taymiyya ya ce. Ya ce ƙasa idan tana adalci, ƙasa idan tana adalci, ya ce ko da ƙasar kafirai ce, ya ce Allah yana mata ɗaukakar da tafi ƙasar musulmai. Ya ce domin wannan adalcin da take. Ya ce ƙasa kuma idan tana zalunci, ya ce to ƙasar ko suwane ne a cikinta, ko da muminan ne a cikinta, ya ce to Allah yana ƙara durƙusar da ƙasar saboda wannan rashin adalci. Kun ga ba zancen a ce wai suwane ne suwane a guri, a'a. Shi Ibn Taymiyya ya ce ko suwaye a guri, duk rashin sallarsu, duk rashin sallarsu, matuƙar in suna adalci a tsakanin al'umma, Allah zai ɗaukaka gurinsu ya kafa su ya kai su inda ba sa tsammani. Duk inda kuma aka ce mutane sun yi watsi da dokokin Allah, ba sa adalci, ya ce to komai mummunancinsu Allah zai durƙusar da gurinsu, ci gaba ba zai dinga samun su ba. Kun ga wannan kuma shi yake faruwa. Ƙasashe da yawa da Najeriya ta taso a gabansu yanzu sun zo sun sha kan Najeriya. In an ce Najeriya ta taro su, ba mamaki in shekaru 100 za a bata ba za ta iya ba. Saboda ne rashin adalci, rashin adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu jagorori adalai, wallahu a'lam.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى وأحسن تأويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. الله سبحانه وتعالى يتي mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah, ku yi wa manzon Allah, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, sannan kuma a yi wa biyayya. Wa adi'ur rasula, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi wa manzo biyayya, sai kuma ya ce wa ulil amri minkum. To a nan abun burgewa da Alƙur'ani, shi yasa ba za ka taɓa samun littafi irin Alƙur'ani ba, saboda ka gane cewa shi manzo nasa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka ga manzo ya yi, to yana yi ne da umarnin Allah. Da Allah ya kawo sunan manzon Allah, sunansa ya ce adi'ullaha, da aka zo wajen sunan Annabi Muhammadu ma sai ce wa adi'ur rasula. Da aka zo ulil amri fa, da aka san za su iya kuskure, za su iya yin daidai, sai aka cire adi'u din, sai aka cire adi'u din. So ulil amri ba a ce wa adi'u ulil amri ba, sai Allah ya ce kawai sai ya yi adafi da cire adi'u din. Kenan ne su ɗin sun yi daidai a bi su, in sun karkace fa a ƙyale su. Iya nan cire adi'u din wani darasi ne na Alƙur'ani. Ya ayyuhal lazina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula, da ya zo ulil amri din sai ya cire adi'u din, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hukuncin di yana tahowa bai ɗaya ne. Manzo baya hukuncin da Allah zai zo ya ce masa kayi kuskure ba mu sa ka ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa aka maka Allah jawo mana ayoyin da Allah ya tabbatar mana cewa Allah manzon Allah baya yin kansa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce manzon Allah baya furta son zuciya fa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a nan gurin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk abin da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, to mutane su karɓa. Wa ma atakum rasulu
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana gabaki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama duk tsarin da aka gani ba yin kan Annabi Muhammadu ba ne, ba yin kan manzon Allah ba ne. Allah yana ƙara ba wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama kariya da cewa in magana aka ga manzon Allah ya yi, to a sani ba ra'ayinsa ba ne, ya faɗa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ne. Sai kuma Allah ya sake ce mana ne a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓe shi, abin da kuma manzo ya hana ku fa shi ku nisance shi. Sai ya ce ne inna Allaha shadidul iqab, na wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ku ji tsoronsa. Sai kuma ya ce ni shi Allah subhanahu wa ta'ala mai tsananin Hukuma ne ga bayinsa. Me yake nuna mana? Kenan idan an saba wa manzan Allah, to an saba wa Ubangijin Annabi Muhammadu. To wannan shine abin da Allah ya sa yake sa a ɗigo a gaban sunansa, kuma ya sa a ɗigo a jikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo ulil amri sai aka cire musu, saboda ulil amri daga kan sahabbai ne, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa malaman zamaninka. Wannan shine abin da Ibnu Kasir ya ce ana nufin ulil amri din malamai ne. A wasu kuma daga cikin a wasu kuma a wasu kuma daga cikin malaman tafsiri irin su al-Imam al-Qurtubi ya ce ana nufin fuqaha'u, ana nufin malamai ne masana wanda suka san nassoshi na Alƙur'ani, suka san nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za su iya kallon su su yi istinbadi na hukunci, su ciro wani hukunci su ba da bayaninsa. To Allah subhanahu wa ta'ala su yake nufi abi. To a nan gurin idan mun lura da Allah ya ce mana ati'ullaha, mai wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, mai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, da jagororin al'amura daga cikin ku. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsarin wanda yake so mu wa biyayya a cikin rayuwarmu, kuma in koyi ne mu dinga koyi da su, in koyi ne mu dinga koyi da su. Sai Allah ya ce mai gaba, fa in tanaza'tum, in kuma an samu wani jayayya a tsakaninku, wani abu ya faru, wannan ya ce shi ne akan gaskiya, wannan kuma ya ce shi ma shi ne akan gaskiya, to yaya za a yi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce farudduhu ila Allahi war rasul. Al'amarin in ya cakuɗe an rasa gane kansa, to a mayar da shi zuwa ga Allah. Malamai suka ce mayar da shi zuwa ga Allah shine a je a bincika Alƙur'ani, me Alƙur'ani ya ce game da wannan abin da mutanen suke jayayya a kai. Idan Alƙur'ani ya faɗa, to kenan ilallahi, an mayar da shi zuwa ga Allah kenan, an yi hukunci da zancen Allah. War rasuli fa, shi kuma idan an nema a cikin Alƙur'ani ba a gano ba, saboda kar mu ce ba a samu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya tabbatar da cewa komai abin ya Qur'anin ya tattaro, sai dai la Allah abin da Allah ya ba ku ikon ku gano shi za ku gano. Za ku ga kullum kullum a masu ilimin kimiyya da zamani suna ƙara gano wani abu ne da da ba a san shi ba a Alƙur'ani. Kuma wannan shi ne yake nuna mana Alƙur'ani ya taro abubuwa na wuce tunanin ɗan adam. Shi yasa wata aya za ta burge ka sosai idan ka gani Allah subhanahu wa ta'ala yana wani bayani. Allah subhanahu wa ta'ala sai ba da bayanin abin da su Larabawan a wancan lokacin ba za su iya gane me ake nufi ba. Ayar ya ma'asharal jinni wal insi, akramaka Allah.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya ce mana ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da kuma aljanu.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce in istata'tum, idan kuna da iko, an tanfuzu, ku fita, min aqtari samawati, daga gaffin sammai, wal ardi, da kasai. Allah sai ya ce ni fanfuzu, Allah ya ce to ku fita, ku fita, amma la tanfuzuna illa bi sultan. Allah ya ce ba za ku iya fita ba sai kuna da sultan. Sultan yana iya nufin ƙarfi, sultan yana iya nufin ilimi, sultan yana iya haɗa su dukka, ƙarfi da ilimi da hikima da kuma himma ta rayuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ba za a fita ba sai da wannan sultani na ilimi din da ɗan adam zai samu. A da da yawa idan an fassara ayar cewa ake yi aya ce wadda take nuna a filin alkiyama idan an zo aka yi sahu, mutane suna tsakiya, a bayan mutane aljanu suna nan, a bayan aljanu mala'iku suna nan. Sai Allah ya faɗa wa mutane wannan ayar cewa ya ku taron mutane da aljanu, wanda ke da ikon fita a cikin wannan jama'a ya fice ya gudu idan zai iya. Wannan duk da yanda ake fassara ayar kenan. Amma da ilimin zamani ya ƙara ƙarfi, sai aka gane cewa da Allah yake yi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan din, yana nufin cewa idan har ɗan adam ya tara ilimi zai iya keta wannan saman ya tafi wani guri da ba gurin zamansa ba, ya je ya hango wani abu da da bai san shi ba. Shine zuwa duniyar Mars ɗin nan. Za a je a gan a kaza, an ce an je duniyar wata, har an leko abin da ke bayan duniyar wata, an je an gano kaza, an gano kaza. Ashe Alkur'ani ya tabbatar da za a iya fitar idan an tanadi sultan. Sannan ne ƙasa, yanzu haka ƙasashe irin su Misira da wasu ƙasashen suna tono a ƙasa, sun ce suna gano wasu abubuwa na mutanen zamani shekaru ɗaruruwa da dubunnai, wanda ƙasa ta binne abubuwan suka nutse a cikin ƙasa, wanda yanzu haka ana tono su ana ƙara sanin wasu abubuwa na mutanen baya wanda da ba a san su ba. Kun gani, idan ka ɗau ayar a cewa a ranar lahira za ta yi aiki, kun ga ilimin ka irin na zamanin tabi'ai da sahabbai da wane ne. Amma a yau fa sai aka ce ɗan adam zai yi wani tanadi da tsari da zai fice daga wannan duniyar ya tafi duniyar wata da duniyar kaza da duniyar kaza, ya je ya leko wani abu da da bai sani ba. Kun ga ci gaban Alƙur'ani kenan. Sai an binciko abin sai a ce ai ashe ayan nan ta Alƙur'ani malaman da su abin bai samu a zamaninsu ba, duk da suka yi bayani sun yi bayani gwargwadon idrakin su ne, gwargwadon riskar su ne, amma asalin abun sai a yau ake gano shi. To kun ga Alƙur'ani kenan. To dan haka a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a mayar da abun zuwa ga Allah da manzan Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, za ku mayar da abin zuwa ga Allah da manzo ne da jagorori malamai na cikinku idan har kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun yi imani da ranar lahira, to shine zai ba ku dama ku mayar da abin zuwa ga Allah da manzo. To a nan gurin malam ya jawo mana ayar wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, cewa manzo idan ya ce ayi ayi, idan manzo ya hana sai a hannu. To gabaki ɗayan al'amuran rayuwa na addini fa sun ginu a nan cewa abu kaza manzo ya tabbatar ya ce ayi, to sunna ne. Manzo ya an yi a gabansa ya yi shiru, sunna ne. Manzo ya faɗa a yi ko da ba a ga an yi ba, sunna ne. To irin wannan su ne abubuwan da ake tabbatar da su a ce su ne sunnar Manzon Allah. To abin da manzo ya hana fa shi kenan sai a haƙura kar a aikata. A Shehu Dahiru Bauchi ya ce to duk wanda kaji ya ƙetare wannan ya tsallaka bayan wannan ayar, ya ce to mai neman rigima.
Ya ce saboda gaba ɗayan addini ya gino a nan, abinda manzo ya ce a yi sai a yi, abinda kuma manzo ya bari ana yi bai yi magana ba sai a yi shi ba, abinda kuma manzo ya hana sai a hannu. Kama akwai lokacin da za ka ga abubuwa sun cakuɗe sosai, musamman wannan hadisi na kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar shine asalin rikicin al'umma. Shine asalin rikicin al'umma. Abu da yawa zai zo sai ka ga malamai in sun ɗauko abin suka ce to wannan in an kalle shi ai zai iya daidai da hadisin Annabi Muhammadu ta can, zai iya daidai da ayar Alkur'ani ta can, ai ku abin ya samu hujja, shikenan ya zama addini. Abinda kuma aka ɗauko shi aka ɗora aka ce kai wannan shari'a ba za ta karɓe shi ta nan ba domin aya ta hana, nan kuma fa hadisin Annabi Muhammadu ya hana, shikenan ba ruwanku da shi, kare shiga muku cikin addini. Kun ga an riga an tsaya. To amma abin da yake faruwa yanzu, idan mutum ya ɗauko ayar ma aka ga abin ya yi daidai da ayar, ya ɗauko hadisi aka ga abin ya yi daidai da hadisin, to idan abin bai yi wa wani malami daidai da ra'ayinsa ba sai fito ya kace-kace da abu, sai ce ƙarya ne. Ta ina in ka yi kiyasi da aya ba ko ka bi sai ce baka gane ayar ba. To abin mamaki yau irin yau Imamu Sayudi mai littafi 700 da wani abu, Imamu Suyuti yana iya yin hukunci ya ce in an kalla ayan nan za a iya yin kaza saboda abin ya halatta. Ibnu Hajar al-Asqalani idan ya kalla abu wanda yake da haddar hadisi 200,000 da wani abu, da matani da komai da isnadi da komai, idan ya kalla abu ya ce za a iya yi, sai kai kuma ka zo ka ce ba za a iya ba saboda ya yi kuskure bai gane ba. To me za a ya za a yi? Abin ya yi daidai da wancan magana ta wancan mawallafin littafin a Hamziya ko ya ce ka tunkirul aini daw ashamsu min Ramadi wa yunkirul famma ba'amal ma'i min sakani. Ya ce sau da yawa za ka ga baki sai ya ce ruwa ba daɗi, kuma ruwan na daɗi ne, ku lafiyayyu in kun sha ku ce ruwan daɗi ne, shi kuma in ya sha ya ce ba ruwan daɗi ba ne. Me yasa? Bakin ne ba lafiya. Ya ce kuma ido yana iya ya ɗaga kai ya kalli rana sai ce kai ranar yau ba haske, ko kuma wanda idon ku lafiya kalau ne saboda idanuwan ba sa da jinya sai su ce a wannan ranar akwai haske. Me yake nunawa? Duk wannan yana nuna mana abin da ya samu asali ya samu wani madogara to a ƙyale shi jama'a su ci gaba da yi. In ka ɗauka kamar maulidin Annabi Muhammad, da yawa ana ta kushe maulidi, amma alhamdulillahi yanzu duniyar tana ƙara wayewa. Malaman da da duk suke kushe-kushe akan maulidi a yau suna dawowa a hankali a hankali, ana dawowa sai a ce ai mu ma mun gano. To kun ga wannan alhamdulillahi duniya tana haɗuwa guri ɗaya kenan. Duk yadda aka ce abu an gina shi da Alkur'ani da sunna, to lalle lalle abin zai ci gaba da dawwama. Amma in aka yi tubalin ƙarya aka ɗora abu, to abin fa ba zai kai labari ba. To wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana. Duk abin da za a yi a jingina da Alkur'ani da sunna in za su karɓa. In Alkur'ani bai karɓa abu ba, sunna ba ta karɓa ba, a rabu da abin a yi watsi da shi, abin ba zai shiga addinin manzon Allah ba. Shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa mana, shi ɗan uwan hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar din. Ɗan uwan hadisin shine abinda na hadisin da Nana Aisha ta rawaita, man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Za a wa mutum kayansa in ya zo da wani abu wanda baya ciki. To yanzu dan Allah yau in ka kalli Maulidin Manzon Allah, yara ma ba manya wasu ma hadisai suke zuwa su karanta. In ka kalla Maulidin Manzon Allah, za ka ga manya da yara kowa in ya zo tutiyarsa ya karanta Alkur'ani. Manya da yara in an zo kowa tutiyarsa ya zo ya karanta maka tarihin Annabi Muhammad. To ko a huɗu ba juma'a ba a wuce wannan. Ko a huɗu ba juma'a ba a wuce wannan. To amma idan kuma Aka zo da wani abu wanda shari'a ba za ta karɓe shi ba a filin maulidi, ba zancen cewa ai wannan maulidin annabi ne a bar mutane su baɗala, ba zai yiwu ba. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Mutum ya zo da wani abu wanda kusakuransa ne, ra'ayinsa ne, abubuwa ne marasa kyau, kamar cakuɗa maza da mata su ta abu mara kyau, irin wannan a hana mutum wannan da ya yi maulidi gare ya haƙura. Dan ne nan ne duk abin da za a yi a gina shi akan adalci da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce zalika khairun, a koma zuwa ga Allah, ma'ana a koma wa littafin Allah, a koma wa sunnar Manzon Allah. Allah ya ce wannan fa ya fa alkhairi wa ahsanu ta'wila, kuma ya fi fassara mai kyau wadda mutane za su gamsu da ita, su ji zuciyarsu ta nutsu. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. A za mu amsa.